أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara warsa da ya ƙara kaddar saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka yanta mu daga cikin wanda kake yantawa cikin wannan wata. A gurguje 'yan uwa, yau zama na uku kenan cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Ku yi haƙuri, kwana biyu akwai matsala ne, shi yasa kuka ga ba ku ganni live ba, amma cikin ikon Allah yanzu kuma yayi daidai da haka, ku yi mana afuwa da Allah. Idan ba ku manta ba, ran nan mun yi tafsiri na Suratul Masad, amma cikin ikon Allah za ku ga ba ku gan shi akan wannan pejin ba. To da haka wannan zaman ma shi za mu ƙara maimaitawa cikin ikon Allah insha Allah, sannan sai mu je gaba. Zan karanta, in na karanta sai kuma in biyo ne sharhi, kuma zan yi yadda muka saba yi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا.
Yawa insha Allahu za mu biyo daga farko insha Allahu mu yi sharhin abin da muka karanta, sa'an nan mu haska mu nuna yadda muka saba. Ku yi haƙuri, ‘yan uwa suna tarawa, akwai waɗanda suke ta kira nama sun ga ba a yi karatu ba. To wannan sura da kuka gani ana kiranta Suratul Masad. Wato wannan sura tana da sababin nuzul kamar yadda malama suke ambata. Ruwaya ta tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa sa'ida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin as-safa faqala ya sabahahu qala fajtama'at ilayhi quraish faqalu lahu malak فقال أرأيتم إن أخبرتكم أن العدو مصبحكم أما كنتم تصدقوني؟ قالوا بلى. قال فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فقال أبو لهب تبا لك ألهذا دعوتنا جميعا؟ فأنزل الله تعالى تبت يدا أبي لهب وتب. Kamar yadda kuka ji sababin nuzul na wannan ayar ko wannan sura mai albarka, Suratul Masad, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Safa, wanda ya kirayi Ƙurashawa suka tattaru zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam, suka ce me ke gare ka? Bayan sun tattara kenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ban labari, ku gaya mini, da a ce zan ba ku labari in ce ga maƙiyanan sun muku sammako, shin ku masu gazgata ni ne? Suka ce ƙwarai kuwa. A wata ruwayan ma suka ce ai ba mu taɓa kama ka da ƙarya ba. Ƙwarai kuwa, saboda sun san shi a cikinsu ya taso.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa inni nadhirun lakum, ya ce lalle ni mai gargaɗi ne gare ku, baina yadai azabin shadid, gaba gare ni akwai azaba mai raɗaɗi. Wato ni ɗan aiken Allah ne, manzo ne daga Allah ya aiko ni dan na gargaɗe ku kuma na yi muku bishara kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya faɗi, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Haka kuma dukkanin manzo yana gargaɗi yana bushara kamar yadda Allah ya faɗi, rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Haka manzon Allah ya gaya musu a nan ya ce to fa inni nadhirun lakum, lalle ni mai gargaɗi ne gare ku, baina yadai azabin shadidin, gaba gare ni akwai azaba mai tsanani. Sai Abu Lahab ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tabban laka alihadha da'autana jami'an, ya ce halaka ta tabbata gare ka saboda wannan ne ka tattara mu baki ɗaya. Sai Allah maɗaukacin sarki ya saukar da wannan sura mai albarka don raddi da kuma ba da kariya ga masoyinsa kuma ɗan aikensa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya saukar da wannan sura tabbat yada abi lahabin wa tabba. Allah ya ce tabbat yada abi lahabin, Allah ya ce hannayen Abu Lahab sun taɓe ko sun yi asara ko sun halaka, wa tabba shi ma ya taɓe. Malama suka ce tabbat yada abi lahabin wannan addu'a ne cewa Allah ya taɓar da hannayen Abu Lahab. Sai kuma Allah ya ba da labari cewa Allah ya amshi wannan roƙo, ya amshi wannan addu'ar. Sai Allah ya ce wa tabba, har ya ma taɓe ɗin ma, har ma ya yi asara ɗin. Kalmar attabbu ko ka ce attababu ko attababu ko attabibu ko attatbib yana ɗaukan ɗayan ma'ana uku, ko dai ka ce alkhasar, ko dai ka ce annaqasu ko alhalak, duk yana ɗauka. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ke faɗi, Allah ya ce wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab, ai kaidin fir'auna bai zamanto ba face cikin halaka. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya faɗi a wata ayar, fama agnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbik. Sai Allah ya ce wa ma zaduhum ghaira tatbib. Kaga wato wa ma zaduhum ghaira tatbib, muka ce attabab ko attabab ko attatbib ko attabib ko attabbu yana ɗaukan halaka ko kuma asara. Kaga a nan Allah ya ce wa ma zaduhum ghaira tatbib. Haka faɗin Allah maɗaukacin sarki cikin kissar Annabi Nuhu, yanda Annabi Nuhu ke faɗi faman yansuruna min Allah, faman yansuruna min Allah in asaitu, ya ce fama tazidunani ghaira takhsir, bi ma'ana ghaira tatbib. Wannan kenan. To malama suka ce menene hikima na jingina halaka zuwa ga hannaye bayan kulliyan mutum ne ke aikata wannan laifi, kuma Abu Lahab bayan da bakinsa ya faɗi, yaya menene hikima? Wannan yana daga cikin asalib na Larabawa. Suka ce yana daga babin itlaqul ba'd ne wa iradatul kull, wato ayi itlaqin shashi na abu amma ana nufin abin gaba ɗaya, kamar yadda Allah ke faɗi dangane da makwalkwada. Allah ya ce nasiyatin kadhibatin khati'a, amma Allah yana nufin sahibuha, ai ma'abocin wannan makwalkwada ɗin, wato makwalkwada ce maƙaryaciya mai ƙarya, wato ma'abocinta kenan. Kaga wannan yana daga cikin itlaqul ba'd wa iradatul kull, shine ai itlaqin shashi amma ana nufin duka. To da haka da Allah ya ce tabbati yada abi lahabin, hannayen Abu Lahab Sun taɓe, wato shi karan kansa ɗin shine ya taɓe. Allah yana nufin ma'abocin hannun. Malama suka ce abin da yasa aka yi itilaƙin hannu saboda yawanci saɓan Allah mafi yawa da hannu ake fuskantarsa, da hannu ake mubashararsa, da hannu ake karɓa, da hannu ake cin haramun, da hannu ake cutar da wani. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki ya ambaci hannayen kuma ya jingina taɓewa zuwa gare su. Allah ya ce wa tabba, shi ma Abu Lahab ya taɓe. Shine tabbati yada Abi Lahabin, hannayen Abu Lahab sun taɓe ko sun halaka, wa tabba shi ma ya taɓe sakamakon cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yake da kuma rashin imani da ya yi wa Allah maɗaukacin sarki. Allah ya ce ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Allah ya ce ma agna anhu maluhu. Allah ya ce dukiyarsa bata wadatar da shi wani abu ba, wato bata kare masa wani abu ba daga azabar Allah, bata yi masa amfani ba. Wa ma kasab, malama suka ce kuma da 'ya'yansa, haka abun da ya aikata na 'ya'ya bai amfanar da shi komai ba, ya hana Allah ya yi masa azaba. Kaga da shi dukiyar tasa ba ta yi masa amfani ba, tunda ba ta hana shi Allah ya kama shi ba. Hakan nan ‘ya'yansa ba su hana Allah ya yi masa azaba ba. Taɓewa ya tabbata gare shi. Shi yasa Allah ya ce ma agna anhu maluhu, dukiyarsa ba ta wadatar da shi wani abu ba, bata ƙwace shi ba daga azabar Allah, bata hana Allah ya yi masa azaba ba. Wa ma kasab, da kuma ‘ya'yansa ba su kare shi daga azabar Allah ba. Shine ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Kamar yadda Allah ke faɗi a wata ayar, Allah ya ce wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, idza taradda, wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Kaga dukiyarsa bata wadatar da shi wani abu ba. Kamar yadda Allah ke faɗi alladhi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Allah ce kalla la yunbadanna fil hutama. Haka kamar yadda Allah madaukakin sarki ke faɗi a wata ayar, qad qala alladhina min qablihim fama agnat anhum ma kanu yaksibun. Abinda suka kasance suna aikatawa bai kare su daga azabar Allah ba, bai ingije musu azabar Allah ba. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke faɗi dangane da ɗan wuta in ya shiga wuta, ko dangane da wanda aka bashi littafinsa a hannun hagu, Allah ya ce ya laita hakanatil qadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Kaga ma aghna anni maliya, dukiyata bata wadatar da ni wani abu ba, bata hana Allah ya ƙi min azaba ba. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ke cewa innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Allah ya ce wa ulaika hum waqudun nar. Kaga Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, lan tughni anhum amwaluhum, dukiyarsu ba za ta wadatar da su wani abu ba. An gane, wala auladuhum ko ƴaƴansu min Allah shay'a, ba su wadatar da su wani abu a wajen Allah ba, ba su ingije musu wani azaba na Allah ba, ba za su hana Allah ya ƙi musu azaba ba. Shine lan tugni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Allah ya ce wa ulaika hum waqudun nar. Haka shine faɗin Allah ma agna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa bata ingije masa azaba daga Allah ba, haka ‘ya'yansa ma ba su ingije masa azaba ba daga Allah, don ba su amfanar da shi ba. Sai Allah ya ce sayasla naran, da sannu zai shiga wata wuta za ta lahabin, ma'abociya harshe, ma'abociya harshe wacce take ruruwa. Shine sayasla naran, da sannu zai shiga wata wuta za ta lahab, ma'abociya harshe, ma'abociya ruruwa. Allah ya ce wa mar'atuhu hammalatal hatab. Allah ya ce wa mar'atu, matarsa kuma hammalatal hatab, wacce take ɗauke da itatuwa ƙanana. An gane, Kirare shine hammalatul hatab, wacce take ɗauke da kirare. Wato malama suka ce wannan sifa ce ta munafunci. Wato kamar yanda wanda ke munafiki ya ciri zance daga nan, ke annamimanci ya ciri zance daga nan ya kai can ya kunna wutar fitina, to haka yayi kama da kirare wanda ake kunna wuta da su yanzu yanzun nan ta tashi. To da yake ita wannan mata tasa tana cutar da manzan Allah kuma tana yawo da munafunci, shi yasa Allah maɗaukacin sarki ya siffanta ta da haka. Allah ya ce wa mar'atuhu hammalatal hatab, haka ma matarsa wacce take ɗauka kirare, wato wacce take kunna wutar fitina, wacce take yawo da gulma da annamimanci. Allah ce to matan nan tasa fi jidiha, a cikin wuyanta, hablun akwai wata igiya min masadin ta kaba. An gane, akwai igiya ta kaba daga cikin wutar jahannama za a ɗauro a wuyanta. Kaga wannan sakamakon cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Abu Lahab yayi da kuma matarsa. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki ya saukar da wannan sura dan raddi gare su gaba ɗaya. To a gurguje 'yan uwa, malama suka ce wannan surar tana daga cikin alamomi da suke nuna gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda Abu Lahab ya mutu yana kafiri, gashi surar ta sauka, sa'annan kuma a ƙarshen rayuwarsa ya mutu yana kafiri. Kaga da Allah ya ce wa tabba, ya halaka ya taɓe, to gashi kuma ya mutu a kafirci. Wannan ke nuna gaskiyar annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a gurguje wannan shine tafsiri na wannan sura. Zan kuma haska mu je yadda muka saba, saboda akwai wato karatu da na sanar yanzu in mun gama wannan akwai raddi dangane da Prof Ibrahim Makari. In na gama wannan karatun insha Allahu zamu bari a sura ta ɗaya, sa'annan gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya sai mu ɗora a sura ta gaba. Da haka yanzu za mu haska don kowa ya gani sai mu karanta yadda muka saba. Gashi mun karanta faɗin Allah maɗaukacin sarki tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. To za mu faro daga farko, gashi suratul Masad. Malam yace makkiya, wannan sura makkiya ce. Malam yace min maqasidis sura, min maqasidis sura, yana daga cikin manufofi na wannan surar bayanu khusrani abi lahabin wa zawjihi. Bayanu khusrani abi lahab, bayani na asarar Abu Lahab wa zawjihi da kuma matarsa. Abinda surar nan take bayani kenan, bayanin asara da taɓewa na Abu Lahab da kuma matarsa. Sai a tafsir, malam yace tafsiri da Allah yace tabbat yada abi lahabin, hannayen Abu Lahab sun taɓe, wa tabba shi ma ya taɓe karan kansa. Menene ma'anar wannan ayar? Malam yace khasirati yada ammin nabi sallallahu alaihi wasallam abi lahab bin Abdul Muttalib bi khusrani amalihi. Malam yace khasirati yada ammin nabi sallallahu alaihi wasallam, yace hannayen kawun annabi sallallahu alaihi wasallama Abu Lahab dan Abdul Muttalib sun taɓe bi khusrani amalihi, sanadiyar asarar aikinsa. Bi khusrani amalihi, da asarar aikinsa, sanadiyar asaran aikinsa. Yace id kana yu'dhin nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, tunda ya kasance yana cutar da annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa khaba sa'ayuhu, aikinsa ma ya taɓe. An gane?
Shine khasirat yada ammin nabi sallallahu alaihi wasallam Abi Lahab bin Abdul Muttalib, hannayen kawun Annabi sallama Abu Lahab dan Abdul Muttalib sun taɓe bi khusrani amalihi, da taɓewar aikinsa. Id kana yu'dhin nabiyya sallallahu alaihi wasallama, tunda ya kasance yana cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa khaba sa'yuhu, aikinsa ma ya taɓe. Wannan shine ma'anar tabbati yada Abi Lahabin wa tabba. Sai Allah ya ce ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Ma agna anhu maluhu, dukiyarsa bata ingije masa komai ba daga azabar Allah, bata kare shi ba daga azabar Allah. Wa ma kasab, hakan nan kuma da yara nasa ba su kare masa wani abu na azabar Allah ba. Shine ma agna anhu maluhu wa ma kasab. To menene fassarar wannan? Shine malam ya ce ayu shay'in agna anhu maluhu wa waladuhu. Malam ya ce wani abu ne yaransa da dukiyarsa za su tsinana masa, za su ɗauke masa, za su kare masa, ko za su wadatar da shi? Shine ayu shay'in agna anhu maluhu wa waladuhu. ‘Ya'yansa da dukiyarsa wani abu ne za su wadatar da shi dangane da azabar Allah? Ai babu abin da za su yi masa. Yace lam yadfa'a anhu azaban, lam yadfa'a anhu azaban, ba su ingije masa azaba ba. Wa lam yajliba lahu rahmatan, sa'an nan kuma ba su jawo masa wata rahama ba. Yaransa da dukiyarsa ba za su ingije masa azabar Allah ba, haka kuma ba za su janyo masa ra'amar Allah ba. Shine ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Allah ce sayasla naran, da sannu zai shiga wata wuta zata lahabin, ma'abociyar harshe. Gashi nan sai malam ya ce sayadkhulu yawmal qiyamati naran zata lahabin yuqasi harraha. Malam ya ce sayadkhulu yawmal qiyamati naran, da sannu zai shiga wata wuta ranar alkiyama, zata lahabin, ma'abociya harshe, yuqasi harraha, wanda zai ringa jin zafinta. Shine yuqasi harraha, zai ringa jin zafinta yana shigarsa. Shine yuqasi harraha, zai ringa filin din zafinta. Shine sayasla naran zata lahab wa mar'atuhu hammalatul hatab. Hakan nan da matansa, shine wa mar'atuhu, da matarsa, hammalatul hatab, wacce take ɗaukar kirare. Fi jidiha, a cikin wuyanta, hablun, akwai wata igiya, min masadin, ta kaba daga cikin jahannama. Malam ya ce fi unuqiha hablun. A'a, mun wannan gashi mun tsallake aya ta 4, shine wa mar'atu hammalatul hatab. Malam ya ce wasa tadkhulu zawjatuhu Ummu Jamil, ya ce da sannu matarsa ita ma za ta shiga wannan wuta wacce ake kiranta da Ummu Jamil, allati kanat tu'dhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wannan da ta kasance tana cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ilqa'i shauki fi tariqihi, ta hanyar jefa kaya a hanyarsa, tana jefa masa kaya dan ya taka ya sartse. To sakamakonta shine ita ma za ta shiga wutar jahannama. Fi jidiha, a wuyanta, hablun, akwai igiya, min masadin, ta kaba daga cikin jahannama. Malam ya ce fi unuqiha, a cikin wuyanta, a wuyanta, hablun, akwai wata igiya, muhkamul fatli, wacce aka tamke ta gurin kulli, aka kyautata aka tamke, tusaqu bihi ila nari, za a jata da wannan igiya zuwa wutar jahannama. Shine fi jidiha hablum min masad. Malam ya ce min fawaidil ayat, yana daga cikin fa'idodi na wayannan ayoyin da muka karanta, al-mufasalatu ma'al kuffari, raba gari tare da kafirai, raba gari tare da kafirai. An gane. Abu na biyu kuma muqabalatun ni'ami bishukuri, shine ƙabalantar ni'imomi da godiya. An gane, haka in mutum yayi abin kirki sai Allah isaka masa.
Haka in mutum yayi abin sharri sai Allah maɗaukaki ya saka masa. Shine muqabalatun ni'ami bishukuri. Hakan nan sai kuma abu na uku, malam ya ce suratul Masad. Wannan sura suratul Masad min dalailin nubuwati, tana daga cikin abebaɗan da suke nuna annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Malam ya ce li annaha, saboda surar, hakamat ala Abi Lahabin bil mauti kafiran, ta yi hukunci ga Abu Lahab da cewa zai mutu yana kafiri, wa mata kuma ya mutu ɗin, ya mutu yana kafirin, ba'ada 10 sinin, bayan shekaru 10 ala zalika. An gane, bayan shekaru 10 sa'an nan ya mutu kuma yana kafirin. An gane, shine abin da Allah maɗaukacin sarki yake faɗin cewa tabbat yada abi lahabin wa tab. Shine daga ciki ya ce suratul Masad, suratul Masad min dalailin nubuwa, tana daga cikin dalilai da suke nuna annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annaha hakamat ala Abi Lahabin bil maut kafiran, saboda ta yi hukunci ga Abu Lahab da mutuwa yana kafiri, wa mata kuma ya mutu, ba'da 10 sinina ala zalika, bayan shekaru 10 akan hakan, bayan ta sauka kuma ya mutu. Sai abu na gaba, malam ya ce daga cikin fawaid na wannan surar shine sihhatu ankihatil kuffari, sihhatu ankihatil kuffari, ingancin aure na kafirai. Wato ana izina da shi saboda Allah ya ce wamra'atuhu, duk da cewa auren kafirci ne amma Allah ya kiraye ta da matarsa. Kaga shine sihhatu ankihatil kuffari, ingancin aure na kafirai. Wannan shine abin da muka karanta na wannan tafsiri na wannan sura mai albarka. Sai Allah ya kai mu gobe kuma sai mu tashi suratul Nasr insha Allahu. Bayan an gama yanzu akwai karatu wanda za a yi raddi akan Prof Ibrahim Makari insha Allahu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.